Bismillahirrahmanirrahim. Zainal Abidin, babi na 17. Ganin yayi bacci ya sa ta miƙewa a hankali ta zare hannunta daga nasa. Ta tsaya tsaye kansa tana murmushi. Ta girgiza kanta ta juya a hankali take takunta don kada ta tashe shi ko ta je ƙofa a hankali ta ja ƙofar ta sulale ta yi cikin gida. Firar dankali tsohuwar ke yi a ta bayan babban ɗakin girkin na cikin masarautar. Tana zaune kan kujera sanye da kaya irin na manyan kuyangu tsofaffi waɗanda aka daɗe a cikin gida har suka hayayyafa a ciki. Kaya ne irin na gargajiya irin na saƙi na da wanda tsofaffi ke sawa, kalar bulu kamar ko da yaushe a jikinta. Ta duƙufa tana firar dankalin Turawa. Ummati ta ƙaraso wajen da fara'arta haɗi da sallama ta ce, "Assalamu alaikum Baba Kande." "Wa alaikum salam Ummati, barkanki da zuwa." Baba Kande ta ce fuskar ta ɗauke da fara'a tana ci gaba da firar dankalinta. Gefen Baba Kande ƙaramin benci ne Ummati ta gyara ta zauna. "Baba, dankali ke ta ferewa haka da la'asar ɗin nan?" "Eh wallahi, wai baƙin cin 'yan mata suke so a soya musu, wai ba za su ci tuwon shinkafa da daddare ba. Shine aka ce in fere in sa a ruwa sai in ba mai suya da yamma sai ta soya musu." Dan ɓata fuska Ummati ta ce, "Shine sai a saki, ya za mu yi Ummati? Ai aikinmu ne bauta gidan nan shekara da shekaru, kar ki wani damu kin ji? To bari in taya ki muna ƴar hirar mu ko ƴar tsohuwa." Dariya suka yi gabaki ɗaya. Ummati ta ɗauki wuƙa ta ɗau dankali ta shiga ferewa. Sun ɗau minti 5 a hakan. Ummati ta ce, "Baba, na bar Zainal yana ta bacci a ɗaki. Baba, na bar Zainal yana ta bacci a ɗaki na yo nan. Mun yi hira kafin ya tashi ya sa rigima har ummansa ta ji ta kira ni ta yi min faɗa." Ta yi magana tana dariya. Jinjina kai Baba Kande ta yi ta ci gaba da firar dankalinta tana ‘yar dariya. "Amma kin san wani abu Baba?" Baba ta ɗago kai tana kallon Ummati alamar tana sauraron ta. Ummati ta ci gaba da magana. "Duk gidan nan babu wanda ya kai Ummar Rumana son ya Zainal. Tana matuƙar ji da shi sosai. Wani lokacin har tausayi take bani. Sai kiga tamkar ta cire ciwon ta maida jikinta idan ciwon ya tashi. Kwanakin nan tana shiga damuwa sosai a kansa." Jinjina kai Baba Kande ta yi ta dubi Ummati tana riƙe dankali ta ce, "Yarinya ke ce Ummati?" "Baba, ban gane me kike nufi ba." "Kar ki damu, za ki fahimci abin da nake nufi nan gaba. Za ki fahimci tsananin soyayyar da Gimbiya Rumana ke yi wa Zainal Abidin. Sannan za ki san komai dangane da yaron da mahaifinsa da mahaifiyarsa." Cikin rashin fahimta da tsananin fargaba Ummati ke kallon Baba Kande tana sauraron ta. Shiru ta yi na ɗan lokaci tana nazarin kalaman Baba Kande wanda ta ninke da su a baibai. Bata fahimci komai ba a furucin, duk yadda ta so ta kasa. Cije leɓenta ta yi tana son ƙarin bayani amma zuciyarta ta hane ta da hakan don kada Baba Kande ta fahimci wani abu. Sai kawai ta yi murmushi ta ce, "Tsohuwa, ni ban fahimci wannan furucin naki ba. Wallahi kin yi min magana da yare irin naku na tsofaffi." Ta turo baki gaba. "Ba lallai ba ne yaro ya fahimci yaren tsofaffi tunda shekarunsa ba su kai hakan ba. Musamman ke mai ƙananun shekaru wadda baki san komai a cikin wannan duniyar ba. Ballantana ki san abin da ke ninke a ƙarƙashin ƙasa a gidan sarauta. Gidan sarautar ma babba mai iyali kala-kala daban-daban. Nan gaba kaɗan idan kika kasance mai wayo da kaifin basira za ki iya fahimtar." Tunda Baba Kande ta soma rattabo wannan kalaman, Ummati ta kafe ta da ido tana nazarinta. Ta tsinci wasu kalmomi biyu zuwa uku amma za ta so ƙarin bayani a kansu. Sannan tunda Baba Kande ta furta hakan kenan ta san sirrin cikin gidan kuma ta san sirrin Gimbiya Rumana kenan. Ajiyar zuciya Ummati ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Ta kalli Baba Kande suka haɗa ido suka yi wa juna murmushi. Firar dankalin take yi tana tunani in dai haka ne ko an zo wajen ta samu abin da take so. Ta samu inda za ta samu kanta daga cikin abin da take nema. Tabbas ta san yanzu ne za su fara wasa ita da Gimbiya Rumana, duk da bata sani ba a cikin ita da ita wanda zai yi nasara. Murmushi ta yi kawai ta dire wuƙar hannunta ta dubi Baba Kande. Bari in je, na san ya Zainal ya tashi yanzu. Gyaɗa mata kai Baba Kande ta yi tana murmushi ta bi ta da kallo. Ummati bata ce ba.
Bata ce mata ba, ta sauke ajiyar zuciya ta ce a fili, "Ummati, Allah ya taimake ki a kan wannan baƙar muguwar, ya kawo ƙarshen makircinta. Insha Allahu komai zai warware. Da yardar Allah zan sa miki hannu ko da a ɓoye ne." Kwance take akan makeken gadonta mai shegen kyau da tsada. Kallo ɗaya zaka yi wa ɗakin kasancewar naira ta yi kuka a wannan ɗakin saboda yadda aka ƙawata shi da kayan ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya. Duk da babu wadataccen haske a cikin ɗakin, amma in kana iya kallon komai da ke ciki saboda dim light ce a kunne. Murginawa ta yi ta kwanta rigingine tana kallon silin ɗin ɗakin, gashin ta baje akan filo. Duk minti da zuciyarta ke bugawa tana bugawa ne da tunaninsa. Yau kaɗai ta gansa ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta kasa sukuni duk da cewar ba yau ta saba ganinsa ba, amma yadda ta ganta yana nunar mata da cewar ya soma samun lafiya. Wani irin kyau da kwarjini ya yi mata wanda bai taɓa yi mata shi ba. Rintse idanuwanta ta yi ta buɗe su haɗe da canza direction ɗin kwanciya. Shin menene nata na tunaninsa? Menene haɗinta da shi da zuciyarta za ta kasa sukuni sai tunaninsa? Idanuwanta babu wanda suke hasko mata sai kyakkyawar fuskarsa mai ɗauke da tsadaddan murmushinsa. Tsaki ta yi ta janyo wayarta ta kunna data kawai ta shiga Instagram don ta kauda abin da take ji a ranta. Ni kam Warisa, kin san cewar ina kwaɗayin haɗa ki aure da yaron nan Zainul Abidin? Zumbur Warisa ta miƙe tana bin mahaifiyarta da wani irin mugun kallo. Lokaci ɗaya ta soma numfarfashi saboda yadda zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri. Momi, kin san me kike faɗa kuwa? Ko dai kin yi ɓatan baki ne yasa kika faɗi wannan kalmar? Kin san wa kike cewar kina kwaɗayin in aure sa kuwa? Musakin Momi? Don ubanki kin fi ƙarfin auren nasa ne kike nufi ko me? Daga na yi magana ki miƙe kina wani numfarfashi kamar wata zakanya. Ko ko duka na kike shirin yi in ci ubanki da daddaren nan? Ke Warisa, na gaji da wulaƙanci da iskancin da kike yi akan yaron nan, kina ji na ko? To ki fita idona in rufe, kin ji na faɗa miki. Don hakan ki bi ni a hankali, ina faɗa wa yaya mai martaba wannan maganar amincewa zai yi, kuma ba jiran amincewar ki za mu yi ba. Gara ma ki saurara tun ba cewa na yi a yi auren ba. Yadda Hajiya Kubra ke masifa ya ƙara kular da Warisa da ke tsaye ta zunguro baki gaba hannunta riƙe da wayarta. Tsabar tsananin baƙin ciki bata san lokacin da ta fashe da kuka ta hanyar ɗakinta ba. Hajiya Kubra ta bi ta da kallon mamaki har ta ɓacewa ganinta. Girgiza kanta ta yi haɗe da miƙewa ta bi bayan 'yar lelen tata don ta lallashe ta. Ƙuryar ɗaki Gimbiya Rumana ke ciki suna magana kuskus da 'yarta ta biyu Halima. Ba ka iya sauraron hirar da suke yi komai kasa kunnenka. Sosai suke magana mai muhimmanci. Baba Kande tana gefe minti-minti takan girgiza kanta cike da al'ajabi. Juyowa Gimbiya Rumana ta yi ta dubi Baba Kande wadda ke durƙushe a kan gwiwowinta kamar mai roƙon gafara. Kanta a ƙasa cike da ladabi duk da tsufanta. Kande, Gimbiya Rumana ta kira sunanta kai tsaye. Kin san ke amintacciya ta ce cikin amintattun kuyangina da bayina da ke cikin gidan nan ko? Baba Kande ta gyaɗa kanta, haka yake uwar gijiyata. To ina son maganar nan da na yi a binne ta a cikin nan. Ba na so in ji ko ɓurɓushinta a wani waje, duk da na san ke ɗin ko wace ce, kuma na yi sirri da ke da dama ban taɓa jin su ko sau ɗaya ba. Ban kuma baki taɓa kuma baki taɓa tona min asiri ba shekara da shekaru. Da haka nake so maganar nan ta zama sirri. Ina ƙara jan kunnen ki sosai akan maganar da kika ji mun yi. Insha Allahu za ki same ni mai sirri kamar ko da yaushe uwar gijiyata. Allah ya ja zamanin ki ya ƙara girma Gimbiya Rumana uwar Zahra'u. Gyaɗa kai Gimbiya Rumana ta yi cike da gamsuwa, sannan ta juyo ta kalli Halima wadda ke ta hura hanci tana yatsina yatsina kamar uwarta. Ita dama Halima ko a cikin yaran gidan kafin ta yi aure ta fi kowa nuna isa da mulki, sannan da ita ake faɗa da bayi da kuyangin gidan. Komai nata irin na Gimbiya Rumana hatta kamanninsu. Abu ɗaya Gimbiya Rumana ta yi mata zarra da shi a hali shine tana da fara'a sosai, saɓanin Halima da ba ta da dariya ko kaɗan. Sannan ta zo ta auri ɗan sarkin wata masarautar mai mulki da isa da taƙama ya haɗu. Wannan ya sa Gimbiya Rumana ke matuƙar ji da Halima, take alfahari da ita tana auren ɗan sarki. Wannan ya sa Gimbiya Rumana ba ta so yaran Gimbiya Bilkisu su samu ɗaukaka kamar yaranta. Komai su take yi a ce yaranta sun fi. Don haka take amfani da kisa da makirci da tsafi wajen juya hankalin kowa a wannan masarautar, ciki kuwa har da uwar mai martaba Hajiya Kaka. Shiru Halima ta yi na ɗan wani lokaci, sannan ta dubi mahaifiyarta cike da yanga da sarauta. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, Umma, idan aka yi hakan kina ganin shine mafita? Ƙwarai kuwa Halima, shine mafita. Kin ga za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kin ga Ummati ɗiyar sarkin dawaki tana min aiki ba tare da ta sani ba, kuma ina da tabbacin har yanzu bata fahimci wani abu ba. Duk da kwanaki yarinyar na ga kamar ta so ta gano ni, amma na yi amfani da ƙarfin iko da mulki na kifar da shegiyar yarinyar nan. Ina so aikin nan da ya kammala zan sa a kashe ta ko a ɓatar min da ita gabaki ɗaya cikin ruwan sanyi. Kuma ubanta bai isa ya ce wani abu ba, saboda akwai sirrika da dama wanda ni ma na sani nashi akan Mai Martaba. Yatsina fuska Halima ta yi. Akan Mai Martaba kuma? Ƙwarai da gaske. Ko ke baki mamakin yadda Mai Martaba ya ba wa sarkin dawaki muhimmanci fiye da waziri da sarkin aska ba? To jiyar masa da hankali ya yi, inda duk abin da ya ce shi ake yi a wannan masarautar in faɗa miki. Jinjina kai kawai Halima ta yi haɗe da kishingiɗa da kilisa ta rintse idanuwanta. Ganin haka ya sa Gimbiya Rumana yin shiru, don ta san alamu ne na Halima ta gaji da surutu. Don Halima ba mai son yawan surutu da hayaniya ba ce, so da yawa ko magana mai muhimmanci kake yi da ita sai dai eh ko a'a ko ta girgiza kai kawai. Don haka ta yi shiru haɗe da janyo babban farantin fruit da ke gabansu, ta ɗauko ayaba ta miƙa wa Baba Kande ta ce, "Ɓare min." Sai wajen la'asar Halima ta yi shirin zuwa fadar sarki wajen mahaifinta, amma sai Gimbiya Rumana ta yi mata umarni da su je su ga jikin Zainul Abidin, idan ya so daga can sai ta je fada wajen mahaifin nata. Sunna TV da ke zaune tana kallon wa'azin Malam Tukur Almannar, hannunta riƙe da carbi tana azkar ɗin bayan sallar la'asar, suka yi sallama cikin falon tare da kuyangi biyu da su. Zubewa kuyangin suka yi gaban Gimbiya Bilkisu. Suka kawo gaisuwa, ta amsa musu haɗe da sakin murmushi. Ta dubi Halima da ke gefe sanye da alkyabba baƙa mai adon golden a jiki, mai shegen kyau da tsada. "Halima, yaushe kika shigo ne?" Shi ne tambayar da Gimbiya Bilkisu ta yi mata fuska ɗauke da kulawa. Murmushi Halima ta yi. "Ammi, ban daɗe da shigowa ba wallahi. Na ce bari in zo in gaishe ki. Umma kuma ta ce za ta zo ganin autanta Zainab." Murmushi Gimbiya Bilkisu ta yi ta ce, "To kin ga babban ɗakin ne? Kin ga baban naki ne? Yanzu idan na ga jikin Broda zan wuce fada in gansa da zuwan dan zuwan na musamman dan shi ne. Lafiya dai ko?" "Lafiya lau Ammi, ina Sofiya da Afi uwar rigima Aisha. Na san tana Sokoto hutu ko?" Duk suna wancan falon har su Musaddiq suna hira. Gyaɗa kai Halima ta yi tare da miƙewa tsaye. "Ammi, bari mu shiga." Jinjina kai Gimbiya Bilkisu ta yi haɗi da murmushi tana bin Halima da kallo. Har cikin zuciyarta tana tsananin ƙaunar Halima fiye da kowa a cikin yaran gida saboda nutsuwarta da kamun kai, uwa uba mulki da take da shi.